الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 15 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1439, kuma shi ya zo daidai da 6 ga watan 10 miladiya ta 2017, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin suratul Baqara, kuma wannan shine majalisinmu na 116 a tafsirin wannan sura. Kamar yadda aka saba, ana tunatarwa game da taimakon Sautul Haq, da fatan 'yan uwa za a ci gaba da taimakawa. Allah subhanahu wata'ala ya ba da lada, ya sa a mizani, ya albarkaci dukiya. Mun tsaya akan aya ta 177, wanda mun fara tafsirin ta ba mu kammala ba, lokaci yayi, za mu ci gaba da kanta. Bismillah, Malam Abdurrahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ba ku juyar da fuskokinku gabas ko yamma ba ne kawai tarin aikin alkhairi, walakin albirra, sai dai tarin ayyukan alkhairi, man amana billahi, yana ga wanda ya yi imani da Allah, Wal yawmil akhir, da ranar lahira, wal mala'ikati, da mala'iku, wal kitabi, da littattafai, wan nabiyina, da annabawa, wa atal mala ala hubbihi, ya bayar da dukiya bisa ga yana son yana son ta, zawil qurba, ga makusanta dangi, wal yatama, da marayu, wal masakin, da mabukata, wabnis sabili, da matafi, wasa'ilina, da mabarata, wa firriqabi, da kuma wajen yanta bayi, wa aqama salata, kuma ya tsayar da sallah, wa ata zakata, ya kuma ba da zakka, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, da masu cika alkawarin da suka yi, wato da masu cika alkawarin da suka ɗauka, wasabirina, da kuma musamman masu haƙuri, fil ba'sa'i, a lokacin a cikin talauci ko a kan talauci, wadarra, da cuta, wa hinal ba's, da lokacin yaƙi. Ula'ika alladhina sadaqu, waɗannan su ne suka yi gaskiya, wa ula'ika humul muttaqun, waɗannan kuma su ne masu tsoron Allah. A wannan aya mun fara fassara ta, inda Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana jima'ul bir, wato albir ba kawai su fuskantar da fuskar su gabas ko yamma ba, kamar yadda muka faɗa a farkon tafsirin wannan aya ta sauka tana da kuma alaƙa da batun canza alƙibla, tana da alaƙa da batun canza alƙibla, yayin da Yahudawa suke ganin cewa musulmi sun kaucewa hanya saboda sun canza alƙiblarsu, ko Allah ya canza musu alƙibla daga kallon Baitul Maqdis zuwa kallon Ka'aba. Su kuma musulmi suna jin daɗi saboda wannan shine buƙatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna yana da ita wurin Allah subhanahu wataala, kuma Allah ya cika masa burinsa. To wannan cece ku ce da ake ta yi game da alƙibla, waɗansu suna so a kalli gabas, waɗansu suna so a kalli yamma. To shine Allah subhanahu wataala yake ce musu ba wai wannan ne shine tarin alkhairi ba, shine tarin ayyukan alkhairi. Albir shine jima'ul khair ko alkhairul kathir, alkhairi mai yawa. Ba wannan ne tarin alkhairi mai yawa ba. Alkhairi mai yawa ko abin da yake tilin alkhairi shine waɗannan abubuwan, waɗannan sifofi da Allah ya zano a cikin wannan aya. Man amana billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wal mala'ikati, yayi imani da mala'iku, wan nabi wal kitabi, yayi imani da littattafai, wan nabiyina, yayi imani da annabawa, wa atal mala ala hubbihi, ya bayar da dukiya bisa tsananin santa, zawil qurba, ga makusanta wato dangi, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai. Mun tsaya akan wannan gaba ta wal masakin, da miskinai ko kuma mabukata. Al miskin shine mabukaci wanda yake cikin tsananin buƙata har ya kai wani yanayi na gaba ɗayansa ya kaskanta, ya yi yaushi. Azallahu alfaqr wa askanathu alhaja, talauci ya kaskantar da shi, buƙata ta lausasa shi, saboda yana cikin buƙata. A a'immatul lugha, malaman harshen larabci, sun ittifaki akan cewa almiskin ghairul faqir. Akwai almiskin, akwai alfaqir, kowanne yana cin gashin kansa. Suna cewa almiskin, wato a gurin malaman lugha suna cewa almiskin huwa aqallu faqran min alfaqir. Miskin talaucinsa bai kai talaucin alfaqir ba. Akwai almiskin a larabci, akwai alfaqir, dukkan su mabukata ne, amma wanda aka sifanta shi da alfaqir a gurin malaman lugha shine yafi talauci sama da wanda aka sifanta shi da almiskin. Wasu kuma da yawa daga cikin malamai suna ganin cewa alfaqiru ashaddu faqran min almiskin, almiskinu ashaddu faqran min alfaqiri. Wanda aka ce da shi almiskin to ya fi talauci, ya fi buƙatuwa sama da wanda aka ce da shi alfaqir. Abu sananne ne cewa waɗannan sifofi guda biyu, idan aka ambaci ɗaya ba a ambaci ɗaya ba, to duka biyun sun shiga. Kamar yanzu nan da Allah subhanahu wata'ala ya ambaci almiskin, to alfaqir ma ya shiga. Idan har muka ce almiskin shine mabukaci, bukatarsa bata kai ta alfaqir ba, amma Allah ya ambace shi, kaga min babu aula wanda yake alfaqir. In har za a bawa almiskin, To kenan alfaqir shi ya fi cancanta ma a bashi. Saboda wasu suna cewa alfaqir shine wanda ya wato ya mallaki, wato abin da yake samu bai kai rabin abin da zai riƙe shi a shekara ba. Abin da yake samu a shekara bai kai rabin abin da zai riƙe shi a wannan shekarar ba, wato ba zai yi masa wata 6 ba ya ƙare. In aka tara dukiyarsa gaba ɗaya da zai samu a cikin shekarar, wato income ɗinsa, yearly income ɗinsa, in aka haɗa shi gaba ɗaya ba zai kai wata 6 ba. Sun ce shine alfaqir. Almiskin shine wanda abin da yake samu zai wuce wata 6 a shekara. Abin da yake samu in aka zai wuce wata 6, zai wata 7, wata 8, wata 9, amma ba zai kai masa shekara ba, zai kare. Kaga ahsanu halan min almiskin. To sai idan har a nan an ambaci almiskin, to kaga alfaqir ya shigo min babi aula bil aulawiyya. Idan kuma suka rabu, to kowanne yana ɗaukan ma'anarsa, kamar yadda ya zo a cikin ayar sadaka, ayar zakka, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Da wannan aya ne masu cewa al fuqara'u sun fi talauci sama da al masakin suka ce gashi Allah subhanahu wataala ya kaddamar da ambatansu a cikin ayar zakka, sai da aka ambaci fuqara sannan aka ambaci al masakin. Kuma a gurin bayarwa akan ambaci wanda ya fi cancanta a bawa, wato an jera su ne bisa wato a haƙƙiya, wanda ya fi cancanta. Saboda haka aka ambaci alfuqara, innama sadaqatu lil fuqara, sannan aka ce wal masakin. Gabatar da alfuqara a cikin wannan aya ta zakka yana nuna cewa su ne suka fi cancanta sama da almasakin, ko da kuwa dukkaninsu sun cancanta. Saboda haka almiskin da alfaqir dukkaninsu kowannensu bai mallaki abin da zai wadatar da shi da iyalansa ba a wajen abincinsa ko abin shansa ko suturarsa ko gurin zamansa ko abin hawansa. Duk in ya kasance abin da yake samu ba zai wadatar da shi akan waɗannan bukatu ba, to yana cikin waɗanda ake nufi da wannan aya cewa a ba su taimako. Akwai ayar da ta yi kama da wannan a nan cikin Suratul Baqara, za mu iske ta a gaba, wadda ita ma ta faɗi waɗannan kashe-kashen mutane guda uku. Yas'alunaka ma za yunfiqun, qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Suna tambayar ka me za su ciyar na dukiyarsu. Allah ce qul, ka ce, ma anfaqtum, abin da duk kuka ciyar, min khairin, na dukiyarku. Kaga Allah ya kira dukiya alkhairi, min khairin, na dukiyarku, falil walidaini, to ku bayar ga iyayenku, wal aqrabina, da danginku mafiya kusanci, sannan wal yatama wal masakin, da marayu da mabukata, wabna sabil, da matafiyi. Kaga an faɗi wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wabna sabil. Kaga nan ma sun zo guda hudun an ambace su. Don haka waɗannan suna da wani haƙƙi akan waɗanda Allah ya bawa wadata, su taimaka musu da abin da zai rage musu raɗaɗin rashi da suke fama da shi, su ba su abin da ya sauƙaƙa daga cikin dukiyarsu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, yana cewa laysa miskin alladhi yatufu ala an-nasi fatarudduhu al-luqmatu wal-luqmatani wat-tamratu wat-tamratani, walakin al-miskin alladhi la yajidu ghinan yughnihi wala yaftunu bihi an-nas wala yaftunu bihi ahad fayatasaddaqu alayhi wala yaqumu fayas'alu an-nas. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da ta'arifi, ya ba da cikakken bayani, definition na wane ne almiskin. Sai almiskin, annabi ya ce laysa almiskinu alladhi yatufu ala an-nas. Mabukaci ba shine wai wanda yake yawo yana bara, yana bin mutane gidajensu ko ofisoshinsu ba ko akan hanya. Tarudduhu al-luqmatu wal-luqmatani, wanda an bashi loma ɗaya ko loma biyu ko dabino ɗaya ko biyu shike ne ya tafi, ba shine ake cewa miskin ba. Walakin al-miskin, sai dai miskini mabukaci shine alladhi la yajidu ghinan yughnihi, wanda ba shi da abin da zai ishe shi, baya samun abin da zai ishe shi. Wala yaftunu bihi, wala yuftanu bihi fayutasaddaqu alayhi, ba a ma san da shi ba, ba a san da bukatarsa ba, Ballantana a bashi sadaka. Wala yaqumu fa yas'alu an-nas, baya miƙewa tsaye ya bayyana buƙatarsa ga mutane ya roƙe su su bashi. Nabi ce wannan shine cikakken miskini. A nan ba ana nufin wancan na farko baya cikin masakin ba, ba ana nufin wanda ba shi da shi yana bi yana tambaya ana bashi baya ciki ba. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗan wanda ya fi kowa cancantar wannan suna, wanda ya fi cancantar wannan suna, kamar yadda Allah ce la masjidun ussisa ala taqwa ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Wannan aya kaga ta sauka kan mutanen Quba, ta sauka akan mutanen Quba, amma ba tana nuna cewa a sauran masallatai ba a gina su akan taqwa ba. Sai dai wannan yabo ne ake yi wa wato mutanen wannan masallaci. Wasu sun ce ta sauka akan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, an faɗi wanda ya fi cancanta a assasa, aka assasa shi ko a sifanta shi da cewa an assasa shi akan tsoron Allah, shine masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin abin nan wabn sabili, daga cikin waɗanda za a taimaka ko za a bawa dukiya taimako, wabn sabili akwai matafi, shine wanda yake tafiya guzurinsa ya ƙare, ba ya da abin da zai kai shi garinsu. To wannan shi ma Allah subhanahu wata'ala yana kwaɗaitar da bayansa su taimaka masa da dukiya wacce za ta taimaka masa har ya kai ga inda ya niyyar zuwa. Saboda Ibn Sabil musamman a wancan lokaci, matafiya ba sa ɗaukan dukiya tare da su wancan lokaci, sai dai su ɗau guzuri, su ɗauki abinci da abin da za su sha, ba su ɗaukan dukiyarsu tare da su. Saboda haka shi yasa ya zama haƙƙi ne idan ya kasa samun abin da zai kai shi garinsu bayan ya fito, to a taimaka masa da abin da zai kai shi garinsu, ko da kuwa a garinsu babban kicima ne mai kuɗi. Wato shi wa ibn sabili ba wai sai talaka ba, ko da mai kuɗi ne, amma yanzu yana cikin halin tafiya, guzurinsa ya yanke, ya yi ƙasa, to akwai buƙatar a taimaka masa. Yana da haƙƙi akan waɗanda suke 'yan gari. A wancan lokaci a ƙauyuka babu guraren masaukan baƙi, babu hotel-hotel da ake zama. Shi yasa musulunci ya farlanta wa musulmi cewa idan baƙo ya zo a bashi haƙƙud daif, haƙƙud diyafa, a girmama shi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Saboda kai karrama shi, a bashi haƙƙinsa na tsawon kwanaki 3. Saboda a wancan lokacin galibi babu gurin da baƙi ke su ba kamar yanzu ba ne da garuruwa akwai guraren kwana da zaka je ka biya ka kwana. Yanzu baƙo ba zai shigo cikin gari ba ya tsaya a tasha ya ce 'yan gari dole su nemo masa inda zai kwana saboda haƙƙin baƙo. Da can babu inda zai je kama haya, babu khanat. Daga baya ne aka samu khanat, guraren da baƙi suke sauka su biya a ba su gurin sauka. Tun kusan cikin ƙarni na uku Larabawa sun samo wannan daga daular Farisawa, daular Furs. Shi yasa masu sunan da suke ba shi khana. Zai zama idan mutum ya yi tafiya zai samu inda zai kwana. Akwai waɗanda suka ware gidaje suke saukar da baki. Shine asalin abinda yanzu muke cewa hotel hotel. Sun kusan karni na uku zamanin su Imam Bukhari, Imam Ahmad aka fara wannan a ƙasashen musulmi. Don haka wanda Allah subhanahu wataala ya ni'imta shi da zama a gida yana cikin ni'ima, to wannan da yake bako yana da buƙatar taimako, a taimaka masa da abin da zai kai shi inda zai je. Abin da zai shiga cikin wannan gaba ta Ibn Sabil, wanda zai yi tafiya, tafiyan nan zai yi ta ne fi ta'atillah, cikin wani aiki na Allah, shi ma a taimaka masa da abin da zai kai shi ya dawo da shi. Kamar wanda zai fita ya je wa'azin maguzawa, ko zai je karantarwa, ba ya da abin hawa, ko yana buƙatar taimako, a ba shi kuɗin motar da za ta kai shi ta dawo da shi, a ba shi kuɗin da zai guzuri a hanya ya ci abinci, ko in ya je can ya ci abinci. Wanda dai yana cika cikin wabnis sabil.
Ko waɗanda za su fita su je wani aiki wanda yana da alaƙa da ci gaban addini, wannan a taimaka musu da kuɗin man mota, ko a zuba musu man mota, ko a ba su aron mota. Dole yana cikin taimakawa Ibnu Sabil, shi ma a kan hanya ne abinda zai taimaka masa a tafiye-tafiyensa aka yi masa. Allah ce wasa'ilin, da waɗanda suke mabarata. Mabarata su ne mabukata, waɗanda buƙata su sa har suke bara, har suke roƙo. A nan an kira su da as-sa'ilin, ana nufin alfuqara, su ne mabukata, domin a bisa ɗabi'a mutumin da yake da mutunci, yake ƙwarinta da mutuncinsa, ba zai je yana roƙon mutane ba, yana tambaye su abin hannunsu. In ka ga har yayi haka, to lalle ya shiga cikin matsuwa. Wannan shine ɗabi'a ta mutum mai kiyaye mutuncinsa. Mutum mai kiyaye mutuncinsa ba zai ce mutane su bashi ba. In har aka gan shi yana tambaya, to babu shakka wannan alama ce da take nuna cewa ya shiga cikin wata takurwa, ya shiga cikin wata matsuwa da yake buƙatar taimako. As-sa'ilin haka har ila yau wanda wani abu ya same shi, yana da shi, amma sai wata musifa ta gitto masa, sai ya rasa abin da yake da shi. Mutum ne ɗan kasuwa, sai ya samu wato wata jarraba, ko dai gobara ta cinye dukiyarsa, to wannan yana buƙatar a taimaka masa har ya dawo da abin da zai ci gaba da jan jari da shi, ko 'yan fashi suka tare shi suka ƙwace abin da ya mallaka. To shi ma wannan yana daga cikin waɗanda haƙƙi ne in sun nemi taimako a taimaka musu. Hakanan wanda aka jarrabe shi da ɗaukan wani kaso na diya saboda wani da ya ji wa rauni, misali ya kaɗa wani ko da babur ko da mota, yana buƙatar ya ba da wani abu ko da alal aƙalla jinyar shi wanda ya kaɗe ɗin, yana asibiti, shi kuma bai da kuɗin da zai bayar a yi jinyarsa, to shi ma wannan a taimaka masa. Ko wanda gwamnati ta zabga masa haraji ya kasa biya, to shi ma a taimaka masa a ga ya sauke wannan, shi ma yana cikin wanda za a taimakawa ya biya. Ko wanda zai zo yana son aiki na wani abu da zai taimaka wa al'umma, yana so zai gina masallaci, ko zai gina makaranta, ko zai gina wata gada, ko zai gina gidan marayu, wata buƙata dai wacce ke maslaha ce amma, maslaha ce da ta shafi al'umma. To shi ma wannan ko mai kuɗi ne, ko da yana da kuɗi, sai ya zo ya ce ‘yan uwa aka taimako za a yi kaza, ka a ce ah to kai ba ka yi da kuɗinka ba, ba a faɗar haka. Ko da ko yana da shi, shi yana da haƙƙin ya tambaya kowa ya kawo gudunmawarsa don a yi. Ko wanda misali ya zo raba wata rigima, rigiman nan ba za ta rabu ba sai an ba da wani abu. Wasu ne suke ta rigima sun ƙi sulhunta kansu, wani ya ce zai sulhunta su, sai ya alkawarin cewa kai ka haƙura ka rabu da shi, zan baka kaza, ya faɗi wasu kuɗaɗe da zai bashi. To shi ma wannan yana da damar ya je ya ce wa ne ya je ya ce wa mutane su kawo don a ba da wannan. Ko wani ne ya ci bashi ya kasa biya, rigima ta kaure, ya sulhu tsakaninsu, ya ce ka ƙyale shi, ni zan biya ka bashi. Shine wa rajulun tahammala hamala, wanda ya zo a cikin hadisin Qabisa. Saboda haka shi ma ko da yana da wadata, yana da haƙƙin ya tambaya a taimaka. Galibi mutane suna fahimtar kamar duk sanda mutum ya tambaya a taimaka saboda wata maslaha amma, sai su ga kamar in ka taimaka shi ka taimakawa, tare da cewa kanka ka taimakawa, ba shi ka taimakawa ba, kanka ka taimakawa. Na'am, shi yana da wani kamasho na cewa ya ja hannunka zuwa ga aikata alkhairi, Allah zai bashi wannan kamasho nashi, man dalla ala khairin ka fa'ilihi. Saboda zai samu kamashin wannan ai, amma kai kuma za a ci gaba da zirara maka ladanka a cikin wannan aikin da kai. To sau tare wani lokaci mutane yayin da liman zai tashi a masallaci ya ce masallacinmu yana buƙatar kaza, dan Allah jama'a Wasu gani suke kamar sun taimaka masa, har in wani abu ya shiga a ce ka gafa mutumin nan kwanaki fa a masallaci tashi ya ce mu taimaka, muka kuma taimaka, amma ka ji yanzu mutumin nan kaza kaza kaza. Wato shi yana ga ya taimaka masa, yanzu ya zai masa haka. Akwai bambanci tsakanin almaslaha al'amma da almaslaha al-khassa. Maslaha da ta shafi mutum, na'am, wannan shi ka taimakawa, ka taimake shi, ka taimaki kanka. Maslaha da ta shafi amma, wannan mutane ka taimakawa. Kakka dubi cewa shi ai yana da kaza ce, to shi da yake cewa mutane su taimaka ba yana da kuɗi ba, shi yayi mana. Musulunci ba haka ya zo da shi ba. Musulunci ya ce in dai mutum zai yi aiki na jama'a, yana da damar ya tambayi mutane su taimaka domin a yi wannan aiki. Saboda duk za su shiga cikin wasa'ilina. Saboda haka as-sa'ilu naw'an, wanda suke mabarata ko masu nuna buƙata iri biyu ne. Akwai wanda zai zama mai nuna bukatarsa bilisanil maqal, zai fito ya faɗa ya ce jama'a taimaka mu. Saboda zai fito ɓaro-ɓaro a fili ya ce jama'a ku taimaka mini. Kaga wannan bilisanil maqal ne. Akwai wanda zai zo bilisanil hal, shi ba zai yi magana ba, amma da ka kalle shi kaga mabukaci ne. Wato yanayinsa yana gaya maka cewa ina buƙatar taimako, amma ba zai ce komai ba. Ganinsa ɗin zai sa ka fahimci haka. Irin wannan ta faru lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ta rana yana masallaci tare da sahabbansa, kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim da Musnad Imam Ahmad, hadisin Jarir ibn Abdullah al-Bajali, yake cewa kunna julusan inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi sadrin nahar فجاءه قوم عراة حفاة مجتاب النمار أو العباء متقلد السيوف، فتمعر وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم لما رأى بهم من شدة الفاقة. Yake cewa Jarir ibn Abdullahi al-Bajali yake cewa ta rana muna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da hantsi, shikenan sai ga wasu mutane sun zo masa, hufatun, ba takalma a kafarsu, uratun, kamar ba kamar tsirara ma suke, saboda tufafin da suke jikinsu duk sun yayyage. Shine mujtabin nimar, tufafinsu da suka sa duk a yayyage, a kekkece. Mutaqallidis suyuf, suna rataye da takubbansu, ma'ana alama da take nuna matafiya ne, sun taho daga tafiya ce, ga takubbansu tare da su. Ce ammatuhum min Mudar, ce yawancinsu daga kabilan Mudar, bal kulluhum min Mudar, dukkansu daga kabilan Mudar suke. Fatama'ara wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta canza lima ra'a bihim min shiddatil faqa, saboda tsananin buƙatar da ya ga tare da su, talaucin da ya ga tare da su. Ba su ce komai ba, amma kamanninsu da shigarsu da waye, Annabi ya gane cewa suna cikin buƙata, ba takalmi, kayansu a yayyage, ga alamar tafiya tare da su, lalle waɗanda suna cikin buƙata. Sai fuskar Annabi ta canza, bai ji daɗin ganin su a cikin wannan yanayi ba. Faqama fadakhala thumma kharaja فأمر بلالا فأذن وأقام فصلى الصلاة ثم خطب وقرأ يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها إلى آخر الآية، وقوله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم إلى آخر الآية. النبي يتاشي يشق جدا، sannan ya fito ya umarci Bilal ya kiran sallah, aka yi sallah, sannan sai tashi ya shiga huɗuba, ya karanta waɗannan ayoyin guda biyu, ayar cikin suratul Nisa, farkon suratul Nisa, da ayar cikin ƙarshen suratul Hashri, wanda ayoyi ne guda biyu. Ta farko tana nuna cewa mutane dukkan su asalin su guda, tushen su guda, ƴan uwan juna ne, suna da ƴan uwantaka saboda kasancewarsu dukkan su daga Annabi Adam da Hawwa. Sannan aya ta ƙarshe da ya karanta ita ce aya ƙarshen suratul Hashr, wacce take nuna cewa ɗan adam yayi guzuri saboda ranar da take nan tafi nan gaba ba da jimawa ba. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighat, kowace rai ta duba ta ga abin da ta yi dan gobe. Sannan ya ce tasaddaqa ar-rajulu bi dinarihi bi dirhamihi bi thawbihi bi sa'in min burrihi bi sa'in min tamrihi hatta qala walau bi shiqqi tamra.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum ya kawo sadaka, kawo sadaka abin nan, ya kawo sadaka azurfa ko ta abin nan, ta dinari, ta zinariya ko ta azurfa, wato dinari ko dirhami, ce ko kuma sa'i ɗaya na alkama ko na dabino, kai har ya ce walau bi shiqqi tamra, ko da da tsagin dabino kake da shi ka kawo. فجاءه رجل من أنصار وجاءه رجل من الأنصار يحمل سرة تعجز كفه منه، بل كادت تعجز كفه منه بل عجزت، فوضعه بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sai ga wani mutum cikin mutanen Madina ya zo niki-niki ya ciko tafin hannunsa da wata jaka ta kuɗi, kusan tafin hannunsa tana kasa ma ɗaukan jakar, kamar za ta kasa. Mai ruwa ya ce bal ajaza, ta ma kasa ɗauke jakar saboda yawan abin da ya zo da shi, ya zube gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jarir ibn Abdullahi al-Bajali ya ce fara'aitu kumaini hatta ra'aitu kaumaini min thiyabin wa ta'am, sai da naga tsibi biyu, wato tarin abinci da tarin riguna an tara su gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatahallala wajhu rasulillah, sai fuska Annabi ta kama haske, ka annaha muzhaba, kamar an shafe ta da gwal aka ta riƙa haske. Yace faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man sanna fil islam sunnatan hasana. Shi wancan mutum da ya kawo wannan dukiya haka, mai ruwa ya ce fatata ba'an nas, sai kuma mutane kowa sai ya tafi yana ta kawowa, ganin cewa ga wannan ya zo da dukiya niki-niki ya zuba gaban manzo Allah. Fatata ba'an nas hatta ra'aitu kaumaini min ta'amin wa thiyab, sai da naga tidin tarin abinci da tufafi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fuskar Annabi ta fara haske. Fatahallala wajhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ka'annahu muzhaba, kamar an shafe ta da zinari. Yace sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna fil islam sunnatan hasana kana lahu ajruhu wa ajru man amila biha ba'dahu la yanqusu dhalika min ajrihim shay, min ujurihim shay, wa man sanna fil islam sunnatan sayyi'a kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha ba'dahu la yanqusu dhalika min awzarihim shay. Annabi ya ce to wanda duk ya sunnanta sunna mai kyau, wato yayi wani kyakkyawan aiki, sannan aka koyi da shi akan wannan aikin, to yana da ladansa cikakke, kuma yana da ladan waɗanda duk suka yi koyi da shi ba tare da wani abu na ladansu ya ragu ba. Haka nan wanda ya yi wani mummunan aiki, shine man sanna sunnatan sayyi'a fil islam, ko yayi mummunan aiki ya zo da wani sabon abu mummuna mutane suka yi ta koyi da shi, to shi ma yana da alhakinsa, zunubinsa, kuma yana ɗauke da zunubin waɗanda suka yi aiki da wannan mummunan aikin da ya fara zuwa da shi ba tare da laifinsu ko alhakinsu ya ragu ba. A shahid a nan za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗannan mutane ba su tashi sun ce a taimaka mana ba, amma lisanul hal ablaghu min lisanil maqal. Wani lokaci yanayi ya mafi bayani, gamsasshen bayani sama da bayanin da za a yi da baka. Saboda haka as-sa'ilin akwai as-sa'ilu bi lisani halihi, akwai as-sa'ilu bi lisani maqalihi. Abin da yake akwai shine kai mai taimakawa ka taimaka ga wanda duk ya nuna buƙatarsa, kai kuma kana da halin taimakawa. Shin wajibi ne sai ka yi bincike ka gano cewa da gaske ne ko ba da gaske ba ne? Wannan bai zama wajibi ba. Kuma kasancewar za ka taimaka masa daga baya ka fahimci ba abu buƙatar ba ne, ɗan 419 ne, ɗan damfara ne, wannan ba zai rage maka komai daga ladanka ba. Kana samun ladanka cikakke, shi kuma zai ɗauki alhakin abin da ya yi tsakanin shi ne da Allah. Saboda shi mai bayarwa mahmudun ne fi ayi hal, a kowane yanayi zai ɗauka ya bayar, yana da kamashinsa, yana da ladansa a gurin Allah. Ba zai taɓa zama mai laifi ba, sai dai idan bayarwa zai yi ga waɗanda za su je su yi ta'asa, ya kuma san abin da za su yi ba su, to wannan wani babi ne daban, ba buƙata sa ya ba su ba. Amma wanda ya nuna buƙata ka ɗauka ka bashi, daga baya sai ka gano cewa ashe ɗan damfara ne, ashe macuci ne, to wannan ba zai cutar da abin da kai kai ba.
Allah zai karɓi wannan kuma zai baka cikakken lada a kai. Mun sha jin hadisin da Bukhari ya rawaito na mutumin da ya cikin Banu Isra'il wanda ya yi wa Allah alkawari, ya ce la atasaddaqanna laylata bi sadaqa, a daren nan sai na je na ba da sadaka. Da cikin dare ya tashi yana fita sai ya ga wani, sai ya danka masa abin da ya niyyar bayarwa sadaka, la'alla maƙudan kuɗi dai mai yawa ya bayar a cikin dare. Yana so ya guje wa riya, kada ma a gan shi, kada a ce shi ya bayar, ko shi wanda zai karɓa ɗin kada ya ji kamar ƙasƙanci, ya ga cewa ya gane wane ne ya taimaka masa. Saboda haka ya shiga cikin dare ya haɗu da wani, ya ce kai zo, ya bashi dunkulen kuɗi. Bayan ya koma kashe gari sai aka riƙa ta hira a gari, ai jiya an yi wa wani mai hamshakin mai kuɗin nan sadaka, ka ji fa wai mai kuɗin nan ba, wai shi ne aka bashi wasu kuɗaɗe. To saddiqa ala gani, sai ya ɗaga hannu ya ce alhamdulillahi ala gani, na gode wa Allah da shi wannan mai kuɗin ma da na bawa, amma la atasaddaqanna lailata sadaqa. Sai ya sake ɗaukan alkawari cewa sai ya sake wata. Da ya fita da daddare ya je ya danka ma wani, bai san waye ba. Kashe gari kawai sai ya ji gari ana ta hira, ce tusuddiqa al-layl al-barihata ala ghani, a jiya an yi ma wani mai abin ala sariq, wani mai kuɗi an bashi afwan, wani barawo an bashi sadaka. Barawo ne ya fito zai sata, kuma kawai wani ya ci karo da shi ya ce kai mabukaci zo ga sadaka. Ya ce to alhamdulillahi ala sariq, godiya ta tabbata ga Allah bisa ga wannan barawon da taimakawa. Amma ya sake alkawari la atasaddaqanna lailata bi sadaqa, ya sake cin wani alwashin zai je ba da sadaka. Ya fita karo na uku ya ga wata mace sai ya danka mata, ashe karuwa ce, ta fito karuwanci business ta fito, sai kuma gashi wani ya to shi ne aka waye gari ana cewa ai an yi wa karuwa to siddiqan lailata albarihata ala zaniya, ai matan nan yar kaza kazan nan an yi mata sadaka, an ba ta sadaka. Nan ma ya daga hannu alhamdulillah ala zaniya. To shine Allah subhanahu wataala ya aiko da mala'ika gaya wa annabin wannan lokaci cewa Allah ya karɓi sadakar da ya yi wa mai kuɗin, ya karɓi, ya ba shi ladansa cikakke, ya karɓi sadakar da ya yi wa ɓarawan, ya ba shi ladansa, wannan karuwar ya ba shi ladansa. Ce ta yiwu shi wannan mai kuɗin kasance maruwaci ne, wannan sadakar da za a bashi ta sa shi ya ga cewa ashe taimako wani abu ne mai kyau, musamman ma shi in an bashi ɗin ya ji daɗi, zai gane ashe duk sanda ka ba mu wani abu naka to ka faranta masa rai, dan me shi ba zai yi haka ba. Wannan ya sa shi ya jawo hankalinsa shi ma riƙa taimakawa, kaga an taimake shi, an taimaki al'umma. Shi ta yi wannan ɓarawon shi kuma tun daga ranar ya daina sata. Ta yi watakila tsananin buƙata ce ta sa shi sata, yanzu ya samu jari, ba abin da zai kai shi sa ya ci gaba da sata. Ta yi ya daina daga ranar ya tuba. Ita ma wannan karuwa ta yi matsuwa ce ta shigar da ita karuwanci, ta samu wannan kuɗin, ta yi daga ran nan ta daina. Almuhim abin da yake nuna cewa in dai ka yi sadaka ko da ta faɗa a hannun wanda bai cancanta ba, kai dai kana nan da ladanka. Domin akwai sanda shaidan yake shigo ma da wasu shubuha ta wannan babin, sai su daina sadaka kwata-kwata, sai ai duk ma wannan mabaratan duk makaryata ne, ka daina ba su. To wanda shaidan ne zai shigo maka ta wata hanya ya hana ka taimako. Ka bayar in ka yi niyyar bayarwa. Wanda ya karɓa ba bisa cancanta ba, wanda ya karɓa ba bisa cancanta ba san cewa ya karɓi wuta. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane biyu suka zo suna, Annabi ya dube su ya ga ƙarfafa ne, ya ce to zan ba ku, amma ku sani mawadaci da ƙarfafa mutum zai iya sana'a ba shi da haƙƙi a cikin harkar nan, amma zan ba ku, ku san cewa kun karɓi wani abin da ba haƙƙinku ba. Saboda haka ashe kai mai bayarwa ba maka da matsala, amma mai karɓa shi ne yake da matsala in bai cancanta ba ko ya mai da abin takassub. Man sa'ala an-nasa takassuban innama yas'aluhum jamratan minan nari falyastaqilla aw yastakthir. Ce da duk wanda yake neman tara kuɗi ta hanyar roƙo, Ta hanyar bara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wutar jahannama ce, garwashin jahannama ne yake tarawa kansa. Ya tara da yawa ko ya tara kaɗan, ya rage nashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la yazalu su'alu bi ahadikum hatta ya'tiya yawm al-qiyamati wa laysa fi wajhihi muz'atu lahm. Ɗayan ku ba zai gushe ba yana roƙo, yana roƙo, yana bara har sai ya zo ranar gobe kiyama babu tsokar nama a fuskarsa. Allah ce wa fir riqabi, da kuma wajen 'yanta bayi, 'yanta bawa a saye shi a 'yanta shi, ko kuma a almukatab wanda mai gidansa ya yanka masa wata dukiya cewa ya biya wannan dukiyar ya zama ɗa. In ya zo shi ma yana neman taimako a taimaka masa don ya fanshi kansa. Ko kuma wani wanda yake hannun kafirai, musulmi ne ya shiga hannun kafirai a matsayin fursunan yaƙi, ko suka kama shi suka ce sai an biya su wasu kuɗi za a sake shi, to shi ma wannan ya shiga cikin wafin riƙabi, za a biya kuɗi a karɓo shi. Ko kuma a ce wasu azzalimai su sace shi, ko miyagu kamar yanzu da ke kidnapping, mutumin da za a yi kidnapping ɗinsa a ce sai an biya wani kuɗi, to shi ma yana da haƙƙin musulmi su taimaka don a ceto shi daga hannun waɗannan miyagun mutane. Wannan duk ya shiga a cikin wafin riqab, suna da haƙƙi a basu, suna da haƙƙi a cikin zakka, suna da haƙƙi a cikin dukkan dukiya da ake taimako da ita. Allah ce wa aqama salata wa ata zakat, ya kuma tsayar da sallah ya ba da zakka. Ya tsayar da sallah, sallah anan ta ƙunshi sallar farilla, ta ƙunshi sallar nafila. Tsayar da ita shine yin ta kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita, sallu kama ra'aytumuni usalli. Yayi ta tare da kula da rukunnanta da sharuɗanta da wajibanta, yayi ta yadda ya kamata ko yadda aka umarce shi yayi ta. Shine ma'anar aqama, ai ja'ala salatahu mustaqima, sa ta bi hanya totar irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Za mu ga Allah ya haɗa as-sala wa zakka domin kasance wasu su ne afdalul ibadat, su ne akmalul qurbat, mafi cikar ibada, mafi kamalar abin da ake kusantar Allah subhanahu wata'ala da shi. Ibada ce ta ƙunshi sallah da zakka, sun ƙunshi ibada ta zuci, kyakkyawan niyya da mutum zai yi ya fuskanci Allah subhanahu wata'ala da ita, da halarto da Ubangiji subhanahu wata'ala lokacin da bawa yake tsaye a cikin sallah. Ta ƙunshi ibada ta jiki domin da gaɓoɓinsa zai yi, zai tsaya a sallah, zai ruku'u, zai sujada. Ta ƙunshi ibada ta jiki, abin ta dukiya, yayin da zai ɗauki kuɗinsa ya fitar zakka, ya yi wata ibada da dukiyarsa. Saboda kaga sallah da zakka sun haɗa duka nau'o'in ibada, qalbiyya wa badaniya wa maliya, duk nau'o'in ibada sun shiga nan, kuma da su ne ake auna imanin mai su. Wanda zai tsayar da sallah to zai zama sauran ibadojinsa yana kula da su. Wanda duk zai tsayar da sallah, faman aqama faqad aqama ad-din, wa man taraka ko dayya'aha fa huwa lima siwaha adya. Duk wanda zai tsayar da sallah to zai sai yana kula da sauran ibadunsa. Amma wanda zai tozarta sallah to ka duba sauran ibadojin ma sai ya tozarta su. Haka wanda zai tsayar da ita ya tsayar da addininsa. Don haka da ita da zakka su ne abin da ake gwada imanin mutum. Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Allah ya sanya ukhuwa, yan uwantaka ta addini na samuwa ne ƙarƙashin tsayar da sallah da kuma bada haƙƙin zakka. Zakka shine bauta wa Allah ta hanyar bada wani dukiya wacce take ta wajibi ga wasu mutane da Allah subhanahu wata'ala ya ware ya ce a basu, kuma fi malin makhsus, a wata dukiya keɓantacciya, tunda ba kowace dukiya ba ce ake fitarwa da zakka, sai wadda ta kai nisabi, ko kuma in a cikin amfanin gona ne sai wanda yake yana shiga ƙarƙashin abin da ake wa zakka. An kirawo ta da zakka domin kira ta da zakat domin tana haɓaka ɗabi'a ta mutum, tana haɓaka ladansa, sannan tana haɓaka dukiyarsa. Da mutumin da zai fitar da zakka to zai zama na dukiyarsa ba za ta, wato yana haɓaka dukiyarsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ma naqasat sadaqatun min mal, sadaka ba ta rage dukiya sai dai ta haɓaka ta. Sannan yana haɓaka ladansa a gurin Allah subhanahu wata'ala, domin Allah subhanahu wata'ala ce mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba Wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Sannan yana haɓaka ɗabi'arsa, kyakkyawan halinsa, domin mutumin da ya saba fitar da zakka, to zai zama yana iya fitar da wata dukiyar tashi domin ya taimakawa masu buƙata. Saboda kaga bayar da zakka yana haɓaka ɗabi'ar mutum, zama mutum mai halin ƙwarai, mai halin taimako, ya zama karimi. Bayar da zakka yana haɓaka dukiya, domin duk dukiyar da ake fitar da zakat to tana albarka a gurin Allah. Wa ma ataytum min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu illa Allah, wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mud'ifun. Duk abin da zaka bayar na zakka dan Allah, to Allah subhanahu wataala zai rubanya maka, zaka samu ninkin ba ninkin abin da ka bayar. Sannan kuma ɗabi'unka za su kyautata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man tasaddaqa bi adli tamratin min kasbin tayyib wa la yaqbalu Allahu illa tayyib fa inna Allah ta'ala ya'khudhuha bi yaminihi thumma yurabbiha kama yurabbi al-insanu fuluwahu hatta takuna mithla al-jabal. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk ya fitar da sadaka, ko da gwargwadon dabino ne daga dukiya ta halal, abinda ya tara na halal, dan Allah baya karɓar abinda za a kawo shi in ba na halal ba, abinda za a bashi in ba na halal ba, to Allah zai karɓi wannan sadaka duk kankantarta. Fa yurabbiha, Allah ya haɓaka ta, ya haɓaka wannan, kama yurabbi al-insanu fuluwahu, kamar yadda mutum yake wato renan ɗan ƙaramin dokinsa, to haka Allah zai tare nan wannan ‘'yar ƙaramar sadakar da yake ganin da ake kamar ƙarama ce, Allah ya tare nan ta hatta ta kuna mithlal jabal, hatta zama kamar wani babban dutse. Allah ce wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, da masu cika alkawari, da masu cika alkawarin da suka ɗauka. Alkawarin da mutum ya ɗauka, ko dai alkawarin da ya ɗauka tsakanin shi da Allah, ko alkawarin da ya ɗauka tsakanin shi da ‘'yan uwansa bayi, wato ko dai alkawarin da ya ɗauka Allah ya ɗora masa, alkawarin da Allah ya ɗora masa, amana ta taklifi da Ubangiji subhanahu wataala ya ɗora mana, na aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Wannan amana da Allah ya ce gata, ya danka wa sama da ƙasa da duwatsu, suka ce ba za su iya ba, su dai a yafe musu. Ɗan adam ya ce ya je ya gani shi zai ɗauka, amana ce. To wannan amana, wannan alkawari da ya yi tsakaninsa da ubangijinsa na alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin, to yana cikin wannan alkawari da ya ɗauka, ko kuma alkawarin da ya ɗauka wa kansa yayin da ya kasance ya ɗau alkawari tsakaninsa da wani, shi ya ɗaura wa kansa, ba wai an wajabta masa ba ne, to shi ma wannan wajibi ne ya kiyaye wannan alkawarin ya cika shi. Saboda haka kaga rantsuwa ta shiga anan, duk abin da ka rantse za ka yi, to wajibi ne ka cika wannan rantsuwa, ka yi wannan abin matuƙar dai ba saɓan Allah ba ne. Bakance da mutum zai yi, shi ma wajibi ne ya cika wannan bakancen matuƙar ba saɓan Allah ba ne. Wata yarjejeniya da ta shiga tsakaninka da wani akan wata hulɗa, to wajibi ne ka kiyaye wannan yarjejeniyar, kada ka yadda ka karya ko ka yi yaudara a cikin wannan yarjejeniyar. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah subhanahu wataala yana cewa thalathatun ana khasmuhum yawm al-qiyamah. Allah yana cewa mutane guda uku ni ne abokin rigima su, inji Allah, shi zai rigima da su a ranar gobe kiyama. Mutane guda uku su Allah zai rigima da su a ranar kiyama. Shi rajulun a'ta bi thumma gadar, shi na farko mutumin da ya bayar da alkawari da sunana, ma'ana ya yi rantsuwa, wani abu ya shiga tsakaninsa da wani, ya yi rantsuwa da sunan Allah, sannan daga baya ha'inci, ya ci amana. To Allah shi zai yi rigima da shi, ba wanda ya ce wa amana ba. Allah ne zai tsaya da shi su yi rigima. Da sunana ka ba da wannan abun, ka yi rantsuwa za ka kiyaye wannan abun, kuma ka yi ha'inci, shine a'tabi thumma gadar. Wa rajulan ba'a hurran fa akala thamanahu, da mutumin da ya kama ɗa ya je ya ce bawa ne ya sayar da shi da ya cinye kuɗin. To shi ma wannan Allah zai yi Husuma da shi, zai rigima da shi ranar gobe kiyama. Sai kuma wa rajulun sta'jara ajiran fawaffa lahu thumma lam yuwaffi lahu haqqahu ko ajrahu, da wanda shi kuma ya ɗau ma'aikaci ya sa shi aiki, ya yi masa aikin nan cikakke yadda ya buƙata, amma shi ya ƙi biyansa. To shi ma wannan aka je lahira, Allah zai ce wa mai haƙƙi ko ma gefe da ni zai yi rigima. To kaga cika alkawari idan mutum ya ɗauka wani abu ne da yake wajibi. Sai wasabirina, Allah ce wasabirina, da masu haƙuri, da musamman masu haƙuri. A nan asabirina an yi masa nasba ne lil madhi, saboda a yaba, kamar wa akhussu sabirina. Ka tashi fasa ka ce wasabirina, da kuma musamman masu haƙuri, wato a ba su wani yabo na musamman. A ka'idar larabci watakila karan farko ka zaci za a ce wasabiruna saboda walmufuna, to amma sai aka yi nasaba, sai aka ce wasabirina, sai aka kawo ya, aka canza usulubi. Canza usulubin nan yana da amfani guda biyu. Amfani na farko, jawo hankali, domin duk abin da yake tafiya akan wani tsari na magana, kawai lokaci ɗaya sai ya canza salo, to zai fi jawo hankalin mai sauraro. A balagance akwai jan hankali a cikin wannan. Sannan kuma akwai at-takhsis bil madh ko bi ziyadati al madh ko al mubalaghatu fil madh, akai matuƙa wajen yabo saboda a nuna maka girman sha'anin haƙuri. Haƙuri wani abu ne babba wanda a cikin waɗanda ake yabo, to in ka zo kan masu haƙuri ka keɓance su da wani yabo na musamman. Shi yasa sai aka keɓance su da wani usulubi, aka ce wasabirina, da musamman masu haƙuri. Haƙuri wato duk abubuwan da aka faɗa a baya wani abu ne da za ka yi af'al ne. Man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata al-mala ala hubbihi wa aqama as-salata wa ata az-zakata, duk waɗannan zaka ga af'al ne, ayyuka ne, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Amma as-sabr ba wani aiki ba ne, dauriya ce. Shi dauriya ce, saboda haka sai sabon ban da waɗancan da aka ambata. Wasu malaman suka ce wannan shine hikimar da ta sa shi ya zo da wani uslubi daban. Allah subhanahu wataala ya faɗi abubuwan da ya kawo wanda su ne mutum zai yi haƙuri a kansu. Haƙuri dai an sani a shari'a shine mutum ya daure, ya wato tsare zuciyarsa kada ya nuna wani raki, kuma ya danna zuciyarsa kada ya batta ta wani abin da bai dace ba cikin abin da ya shafi biyar Allah ko saɓan Allah, ya kauce ma saɓan Allah, ko kuma wata ƙaddara da ta faɗa a kansa ya yi haƙuri. Waɗannan abubuwan da za a faɗa fil ba'sa'i wad dharra'i wa hinal ba's duk sun ƙunshi waɗannan abubuwa guda uku, wato as-sabru ala ta'atillah, as-sabru an ma'siyatillah, sannan kuma as-sabru ala aqdarihi al-mu'lima, wanda insha Allah shine zaɓa karatunmu na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya fi mana, Allah ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع